Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Muhawara kan ƙanƙantar albashin shehunan malaman jami'a na ci gaba da jawo cece kuce a tsakanin al'umma. Tun bayan da wani farfesa ya fito ya shaida wa duniya cewar guntun abin da ake bashi a matsayinsa na farfesa bai taka kara ya karya ba. Hausawa kan ce komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Wani ɗan fashi da makami da kotu ta bayar da belinsa kuma ya arce ya sake shiga hannu bayan shekaru 6 ana neman sa. Haka shi ma matashin nan da ake zargi da yi wa ɗan sanda kisan gilla bayan da ya sassara shi da adda a bakin aiki ya gurfana a gaban kotu mai hurumi. Allah ɗaya gari banban, yayin da wasu ƙasashen ke fama da tsananin zafin rana, wasu wuraren roƙonta suke yi kamar yadda ake roƙon ruwa. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico domin ai yau ce Laraba da Bahaushe ke yi wa laƙabi da ta bawa ranar samu. A dakace mu. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce kasha kallo. Cikin makon nan ne wani farfesa mai suna Balaraba Abdullahi na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya fito ƙarar yana shaidawa gidan rediyon RFI cewar guntun albashin da ake basu baya isa su komai, don haka bambancin farfesa da fakiri a ƙasar nan ƙalilan ne. Farfesan wanda ke jawabi cikin ɓacin rai ya ce shi nasa ma da sauƙi domin ya sha ganin abokan aikinsa da ke zuwa da hawaye shaɓe-shaɓe suna lissafa tsawon lokaci da aka ɗauka ba ɗora tukunya a gidajensu ba. Farfesan ya ce irin rayuwar nan suke yi ta hannu baka hannu ƙwarya, amma sai kaga kansila yana shanawa su kuwa ƙiyau miyau.
Ina tabbatar maka iri na professor na ƙura komi da komi, step 10 nake, ba zan isa ɗana makaranta a Abuja ba. Nawa ne albashin nawa? In na ga maka albashi na za ka yi dariya. Malami ɗan uwanka zai zo yana maka hawaye, rabban da a ɗora abinci a gidan shi tun shekaran jiya. Professor na sai da kayan miya.
To babban babbar magana.
Saboda albashin bai ishe shi ba. Kuma ka san dai ba wanda zai kai kamana, ya kai kamata yanzu a ce babu ɗawainiya a gabansa. Ko baka haifa ba an haifan maka. Ko mai gida ya haifa da ya kana da ƙani da yawa ya tsufa ko kuma ya kau.
To amma yaɗuwar wannan faifan bidiyo ya jawo hankalin mutane da ke matuƙar tausayawa malaman. Sai dai a ra'ayin mutane irin su barista Sunusi Musa San, babban lauya a Najeriya, yana ganin cewar kukan daɗi farfesan yake yi, domin su ma suna da nasu laifin da ke mayar da su baya. Yana mai cewar bai dace a riƙa yawan ɗora wa gwamnati laifi ba.
Ni a gani na, yes, yana da gaskiya idan ka kalli yanda yanzu maybe kuɗin ƙasanmu ya lalace, darajar su ta yi ƙasa sosai. Amma a magana ta gaskiya, ai ba malaman jami'a ne kaɗai ba su da isasshen albashi ba. In ma ka kalla watakil nasu ya fi na sauran. A gaskiya ba wani aikin gwamnati da ake ɗaukan mutum aiki na albashi da za a biya ka albashin da zai iya riƙe maka 'ya'ya da za su kai 10 ko sama da haka. Magana ta gaskiya kenan. Wani za ka ga yana da mata biyu ko uku ko huɗu da 'ya'ya 15, to babu yanda za a yi ko nawa aka biya shi albashi ya ishe shi. Sannan ma a aikin nasu, in za mu yi magana ta gaskiya, akwai malaman jami'ar da ba sa aikin su yanda ya dace.
To amma a ra'ayin mutane irin su Dr. Ibrahim Musa suna ganin kukan farfesa yana kan gaba kuma dole kuka. Domin idan aka ɗauki albashin farfesa a shekaru 10 da suka gabata a ƙimar dalar Amurka albashinsa ya kai dala 3,000. Amma yanzu sakamakon karya darajar naira albashin farfesa ya koma ƙasa da dala 500. Don haka yake ganin idan har ba a taya farfesa kuka ba bai kyauta a soki kukan nasa ba. Ya ci gaba da cewar hata ga ta'alifi da ake zargin farfesoshi a ƙasar nan ba sa yi, shi kansa magana ce mai zaman kanta wacce sai ka biya kuɗi kafin a wallafa bincikenka. Kaga kenan da binciken za a ji ko kuma da ciki, gashi kayan abinci sun yi tsada. To Allah ya kyauta. To da wannan kuma bari mu ajiye wannan kuka na farfesa da martanin masana mu kuma koma batun wani ɗan fashi mai nisan zango. Wannan ɗan fashi mai suna Nasir Muhammad Lawal an gurfanar da shi ne a gaban babbar kotun jiha ƙarƙashin mai shari'a Hafsat Yahaya bisa laifin haɗin baki don aikata laifi da kuma fashi da makami. Dama tun asali an gurfanar da su tare da wani mai suna Ibrahim Abubakar, amma bayan bayar da su beli sai Nasirin ya arce har tsawon shekara 6 ana nema ba a gan shi ba, sai daga ƙarshe aka kamo shi.
Mai gabatar da ƙara lauyar gwamnati barista Maryam Muhammad Jibril ta gabatar da shaida wato mutumin da suka yi wa fashin. Kotu dai ta sanya ranar 29 ga watan 10 domin ci gaba da wannan shari'a. Waɗannan mutane dai ana zargin su da zuwa gidan Alhaji Abubakar Hassan da ke Tudun Fulani suka yi masa fashi da makami suka yi awon gaba da wasu kayayyaki daga gidansa. To Allah ya kiyashe mu. To har yanzu ne muna kan batun kotu, inda babbar kotun jiha da ke Miller Road ƙarƙashin Justice Maryam Sabo ta aike da mutumin nan wanda ake zargi ya sassara wani ɗan sanda tare da yi masa kisan gilla gidan gyaran hali, kamar yadda wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana.
Matashin da ya gurfana a gaban babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam Sabo bisa ƙunshi tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 221. Mai gabatar da ƙara lauyan gwamnati Barsa Lamid Abba Soron Ɗinki ya gabatar da shi, kuma jami'in kotun Awal Garba ya fassara masa. Amma bayan karantawa nan take musanta, kotu kuma ta aiki da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 20 da 21 ga watan 10 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. Ana da zargin Abdulsalam Lawal Tudun Murtala da kashe Inspector Murtala Awal ta hanyar sassara shi a yayin da yake gudanar da aiki a titin France Road da ke nan Kano. Bayan fita da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da matan marigayin da kuma ɗan uwansa.
Dan Allah mai girma gwamna, muna neman taimako da a taimaka mana akan wannan abin. Yanzu hasali ga yara ƙanana muna da shi. Ga gidan da muke ciki gidan haya ne. Shi ma mai gidan ya rasu, ana so a raba wa yara nasu gada. Dan Allah mai girma gwamna, a taimaka mana, a tallafa mana ga karatun yara.
A halin mareci ga 'ya'ya biyar ga mata biyu, gaba ɗayansu ma a gidan haya suke. Saboda haka muke roƙon gwamnati ta shigo wannan al'amari ta taimakawa marayun nan, kana kuma a taimaka yadda za a hukunta wannan wanda suka aikata wannan kisan gilla.
A wani labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci da ke Rijiyar Zaki ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halhalatul Qada'i Zakariya, kotun ce ta ba da umarnin kamo mata Sale Awais Sharifai da kuma Umma Khadija Sharifai sakamakon raina kotu. Tun da fari dai Muhammad Kuryola shine ya yi karar su bayan da ya sayi gidansu shekaru 20 da suka gabata, kuma bai Awais haya, sai ake zargi sun haɗa kai suna yunkurin mallake gidan, hakan ya sa ya ƙara sakamakon sun ce gidan nasu ne. Kotu kuma ta umarce su da su kawo shaidar su ta mallakar gida, amma har zuwa yanzu ba su kawo shaidar ba.
To an gaishe ka Baka Noma. Hausawa kan ce Allah ɗaya gari banban, domin yayin da wasu ƙasashen ke neman kai da zafin rana, su kuwa mutanen birnin Alaska tururuwa suke yi domin amfanar hasken ranar da ke fitowa cikin dare, kuma baya wuce awa 2 yake ɓacewa. Lamarin da yasa suke katse bacci da ƙarfe 2 dare su shimfiɗa tabarmi domin jin ɗumin wannan rana. Ga ƙarin bayani daga bakin wakilinmu Abdulrahman Hamisu na Madina.
Alaska na daga wuraren da ke gabar arewa, wato Arctic Circle. A can akwai wani yanayi da ake kira Polar Night da Polar Day, inda rana ke ɓacewa na tsawon awanni a lokacin sanyi, sannan ta fito ta ci gaba da haskawa har na tsawon awanni 20 zuwa 22 a lokacin rani. Amma a tsakiyar canjin yanayi, musamman a birane irin su Utqiagvik da ke arewacin Alaska, rana na iya fitowa ne kawai na tsawon minti 30, kuma hakan na faruwa ne da ƙarfe 2 na dare kawai. Don haka mutane a irin waɗannan yankuna sukan sa agogo ne don su farka, su fita waje su sha ɗumin rana. A wasu lokutan ma za ka ga iyaye da yara suna fitowa da tabarma don su kalli rana. Ranar da rana ke fitowa na tsawon mintuna 30, muna tashi ƙarfe 2 dare ne saboda muna buƙatar wannan haske, domin yana ƙara mana kuzari kuma yana maganin rashin kwanciyar hankali. Yadda wani mazaunin Utqiagvik ya bayyana kenan. A wasu lokutan kuma hasken rana da ake jira na iya ɗaukewa saboda hadari ko kuma dusar ƙanƙara. Wannan na sa ɗimbin mutane su shiga damuwa matuƙa saboda yanayin da ba su saba gani ba. Ya Allah! A wasu wurare mutane suna ƙorafi da zafin rana, amma a Alaska mutane suna roƙon haskenta ne. Wannan na nuna mana yadda rayuwa ke da bambanci a faɗin duniya. Kai ko ke mai saurare, idan da za a ɗauke rana a yankinku na tsawon makonni, me za ku yi? Ku bayyana mana ra'ayinku.
A yayin da gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya himmatu wajen dawo da martabar ilimi a jihar Kano, Shi ma ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar birni, Injiniya Sagir Koki, ya gina sababbin makarantu sama da guda bakwai a faɗin ƙaramar hukumar birni, tare da sabunta ajujuwa sama da guda 50 a ƙaramar hukumar. Daga cikin waɗannan azuzuwa da ya gina har da wani sabon blok da ya gina a sakandaren 'yan mata ta Maryam Aloma da ke ƙofar Nasarawa. Har ma shugaban sakandaren ta yi godiya da sanya albarka, tana mai cewa tun da Allah ya halicce ta bata taɓa ganin ɗan majalisa ko na jiha ko na tarayya kamar Injiniya Sagir Koki ba. Don haka take cewa tausayinsa da dagewarsa wajen yayi wa al'ummarsa wakilci na musamman ba za a kamanta shi da kowa ba, sai dai kai wa ayi wa Annabi salati a tashi.
Wallahi Allah ne ya kawo mana shi. Ka san addu'a kullum sai mun yi saukar Qur'ani. Dan haka muna nan Allah yake kawo mana alkhairai, sai ya kawo mana babban rabo.
Ya kuka ji da aka kawo?
Kai, ai ba a cewa komai. Mun ji daɗi sosai, daɗin da ba za a iya misaltuwa ba. Alhamdulillah, a da su suka fara mana ta goma shi, amma wallahi a gwamnatance mutum ɗaya ne a wancan gwamnatin ya yi abin da ya kwatanta kamar Honorable Sagir Koki.
Shi ma principal na sakandaren Day Science ta ƙofar Nasarawan ya gode wa Injiniya Sagir Koki bisa kawo musu wani aiki na gwamnatin tarayya da zai lamushe kuɗi naira biliyan 1 na gina sabbin ajujuwan kimiyya da ɗakunan gwaje-gwaje da ɗakin koyon kwamfuta. Inda principal ɗin ya yi wa Sagir Koki godiya, yana mai cewa da sauran 'yan majalisu irinsa ne, ai da tuni duniya ta sauya.
In dai aka gama wannan ayyuka, makarantar nan in bata zo na ɗaya ba a Kano, to bana jin za ta zo na biyu. Tunda makaranta ce da ake gina mana laboratories na zamani wanda za a gina su da kayan aiki da ICT lab da e-library, sannan da ajujuwa domin koyo a yau da kullum. Aiki ne na constituency project da ya zo ta hannun dan majalisar mu na tarayya na Kano Municipal, Injiniya Sagir Koki, ya kawo shi wannan makaranta mai albarka. Ba abin da za mu ce sai dai fatan alkhairi, Allah ya ƙara riko da hannunsa a ci gaba da kawo Kano ta goma shi na alkhairi.
A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu leƙa ɓangaren samar da tituna a wannan ƙaramar hukuma ta birni, wanda nan ma ɗin Injiniya Sagir Koki ba ƙyalle ba ne. To wannan kenan. A nan kuma hukumar shari'a ta jihar Kano, wato Shari'a Court of Appeal, na sanar da jama'a cewa an fitar da sakamakon jarrabawar alƙalai da aka gudanar a baya-bayan nan. Dukkanin waɗanda suka san sun zauna jarrabawar suna so su zama alƙalai su je allon sanarwa na ma'aikatar kotunan shari'ar musulunci da ke sakatariyar Audu Bako. Ana sanar da jama'a cewa ƙorafe-ƙorafe da tambayoyi dangane da wannan sakamako za a karɓe su ne daga Talata 8 ga watan da muke ciki zuwa Alhamis 10 ga wata. Duk wata ƙara da ta shigo a bayan wannan lokaci ba za a karɓe ta ba. An fitar da wannan sanarwa ne don amfanin 'yan jarrabawa da kuma jama'ar da abin ya shafa. Domin ƙarin bayani a tuntuɓi daraktan gudanarwa na wannan ma'aikata. Sanarwa daga Muhiddin Ibrahim Sa'id, jami'in hulɗa da jama'a na kotunan shari'ar musulunci na jihar Kano. To yanzu kuwa bari mu je ga takardar neman taimako, inda wani bawan Allah da aka sake sunansa yake neman tallafin naira 260,000 wanda mahukuntan asibitin lura da mafitsara na Abubakar Imam ke nema domin yi masa aiki. Ya ce ba shi da hali. Sai kuma takardar neman taimako ta Usaini Muhammad wanda aka rubuto masa kuɗin aiki daga wani asibiti da ke Adamawa naira 250,000. Ya ce ba shi da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu, da fatan bayan Allah za ku taimaka. Haka kuma makarantar haddar Alkur'ani mai girma ta Sheikh Muhammad Rabi da ke ƙarƙashin ma'asasatu Sheikh Muhammad Rabi Goron Dutse ta karɓi kiran iyayen yara na ƙara buɗe aji na musamman na daurar haddar Alkur'ani mai girma a lokacin hutun makarantun boko don yara masu hutun makarantun. Ana karatun ne Litinin zuwa Alhamis ƙarfe 10 na safe zuwa 4 na yamma. Don karɓar fom kyauta sai a garzaya makarantar da ke gidan Khalifa Sheikh Isiyaka Rabiu Kadimul Qur'an Goron Dutse, ko a kira lambar waya 07037737736. Za a fara karatun ne tun daga Litinin 2 ga watan gobe. Allah ya ba da sa'a. Duka daga kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki, Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Zainab Aminu Bakori. Abdulrahman Hamisu na Madina da tallafin Abdulrahman Ado Baba su ne suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Nasir Salisu Zango da na gabatar nake muku sallama, bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.